Amsa mun tambaya na ba.
Gaskiya.
Ɗazu nake maka.
Bature ya yi gaskiya da yake cewa "No place like home." Wanda ya kai gida daɗi ba.
Ni kai yanzu tambayan ka nake, ka amsa min magana ta.
Me kike so?
Ya ake yin saki ne? Shi nake so ka nuna min.
Wai saki wa yake son saki ne? Saki wani abu ne na marasa haƙuri. Tsakanin ma'aurata akan samu inda ba su da haƙuri. Ma'ana ki man laifi a matsayina na mijinki, zuciyata ta ƙi jurewa, shine nake cewa ko suke cewa na saki mata, su saki ta, shine kawai abin da ke nufi.
Ni fa har yanzu baka fahimce ni ba. Ni so nake ka nuna min yadda ake sakin nan. Shi nake so ka nuna min.
Ba ki san da ake saki ba?
Ni wallahi ban sani ba.
To shikenan, ki ɗauko takarda da biro, zan gwada miki ya ake saki. Tunda na san ka.
Amma na yi saki.
Me yake so ki sani?
Rubuto min.
Me ɗin?
Sakin in ga yadda ake yi, nuna min za ka yi ai.
To yanzu a misali, ni ne na je na siyo lemona mai sanyi. Kin san da ina son lemo wasu lokuta. Sai kika ɗauke wannan lemon. Sai raina ya ɓaci sakamakon ke shanye min lemo. Sai na ɗauko takarda da biro. Sai na fara rubutu. Sai na ce ni Alasan na saki Zubaida. Saki nawa?
Oho, in na shanye maka lemon ka saki nawa za ka yi min?
Saki uku. Na saki Zubaida saki uku sakamakon ta shanye min lemu.
Shi kenan?
Shi kenan, sai su naɗe sai su baki, sai su ce to maza sai gidan. Ni dai haka na san suna yi.
Wai dama aka ake sakin.
Haka suka ce.
Allah ya raba mu da asiri. Ba ai ko ka gwanta ka nuna min yadda ake sakin. Saboda wallahi kana wanda ya bi sai dai ka dawo ka ga na rubuta shi.
Ni yanzu ma zan tafi gurin wata mai zanci. In so sai ki saka.
Da Allah ka bar wannan wasan ba.
Da gaske?
Ka ga ka komo. Ka dawo don Allah, don wallahi wannan zai saka ba ma saki zan ba, har da duka zan haɗa.
Sani ki am joking, na faɗa miki zan je wurin aiki ne. Can zan
Bari in ɗauko maka jaka.
Yarinyar nan matsala ta da ke hankali. Ke ana cewa daɗi na hankali, ke matsala ke hankali. Ba ki manta da kowa kuma zan yi lissafi da ma'aikata na zan. Kin tsoraci. Ai kin tsorata.
To banda kai ba dole tsorata ba, zuƙeƙe da kai za ka fice?
Zuke ya to sai na dawo.
Allah ya sani.
Kawai ki min wani abu mai fa'ida.
Yi ka sani ai rubutacce ne.
An ta Hafsa, ina gajiya? Lafiya lau, yaushe gari?
Wallahi jiya na shigo.
To ya gida, ya hanya?
To alhamdulillah, ya iyalinka?
Alhamdulillah, gashi kuma kin zo zan fita.
To ai ba damuwa, ina ciki ai.
Yawwa, da Allah ki jira sai na dawo.
Anti, sannu da zuwa. Yaushe ka zo garin? Ya gida to?
Gida lafiya ƙalau, ya kike?
Lafiya lau, lafiya?
Kafin nan, wani kan me kika yi wa Alhassan ne sake ki?
Saki kuma? Ya sake ni? Wa ya gaya miki ya sake ni?
To ga takarda na gani a falon. An rubuta miki saki uku.
Anti kenan, wai wannan takardan ke faɗa? To ai wasa muke yi, ba saki na yi ba. Ni ne nake tambayan shi yadda ake saki, shine ya rubuta min ya nuna min.
Wasa? Ni yana na taɓa ganin an yi wasa da saki. Ai duk wanda ya furta cewa ya saki matarsa, ko da ko da wasa ne, to wallahi ta saku. Saboda haka kin saku saki uku, kuma kin haramta har abada a gurin Alhassan. Har sai kin yi wani auren kin fito.
Haba anti, ba haka ba ne. Ai Allah ma ya san da wasa muke yi.
Babu maganar wasa a cikin saki nake gaya miki. Saboda haka nan ki tashi mu tafi gida. Idan muka je gida za ki tabbatar.
Wace irin magana yake yi haka anti?
Bai sake ni ba.
Waya muna zaman lafiya da ni da mijina sai ki ce ya sake ni? Ni mijina fa bai sake ni ba.
Ai nazari a Ba shakka.
Na yarda aka yadda kika nuna. Ba nufinsa ba ne ya sake ki. Amma ina son ki sani a shari'a kin saku. Saboda haka ki tashi mu tafi gida.
Gaskiya anti, ni babu inda zani. Ni babu inda zan tashi mu tafi saboda ni mijina bai san zan fita ba. Babu inda zani.
Alhassan ba mijinki ba ne yanzu.
Kar a ɓata aure.
Idan baki yarda ba, za ki ji idan kin je gida.
Saka mu a damuwa.
Saboda haka ni zan tashi in je in gaya musu.
Bai sake ni ba, ai nazari a tsaya a duba ba shakka.
Ka ji wannan matan. Kawai ke anti kin taso kin zo da ɗan ilimin ki bai fi cikin cokali ba, ki zo ki ta'addaba na da wani ce mijina ya sake ni. Ya za a mijina ya sake ni daga wasa?
Na gaya mata ta saku hajiya, amma wata ƙi yadda, wai ta a dole wai da wasa suke yi.
Karancin ilimin kenan. Wannan shine illan ƙarancin ilimin.
To yanzu me abin yi?
To ni yanzu ina ma na san abin yi. Ni duk kaina a ɗaure yake wallahi.
Ya dai kamata a mata waya ta dawo gida.
Za a yi mata, amma sai baban ku ya dawo.
Yaya?
Yau jikin ne ba a iya mata, ba a iya mata. Ba sauƙi. Inyamuri ne cewa things are not easy.
To kai ban da kai ai ka saba, ko dai an gwada kanka ne da yawa yau.
Ai ya gwada. Kuma ba ni da wani farin ciki idan aka gwara min kaina in zo ki dan bani wannan tare sai in ji komai ya sauka.
To ai ni kullun daman buri na kenan ka zo da bukatan ka ni kuma in biya maka, bari in kawo maka da.
An ta Hafsa ta ce zan da sai
Yawwa, damun maganar nake so in maka. Bari in na gama in zuba maka, kana ji? Ka san ta zo da zan ai. Ina fefan da ka rubuta?
Ban gane ba, wata takarda.
Wannan ce sai ka nuna min yadda ake saki?
To.
Sai ta ɗauko fefan nan ta zo ta sami na ɗaki ina sallah. Ta shigo in gaya maka a hargitsa matan nan. Wai mene maka ka sake ni? Na ce mata wani irin saki kuma, wai gashi ka rubuta. Sai in ce mata ai wasa kake. Ta daburce ta dinga faɗa wai ba a saki da wasa, ni yanzu na saku a wurinka.
An ta Hafsa kenan. To wai faɗa mata wannan?
To kai ma dai ka tambaya. Daga ƙarshe in gaya maka maka dinga musu da ita. Wai sai ta ɗauki takardar da za ta wuce za je gida ta nuna.
Ta je gida ta nuna? Har ta ɗau abin da zafi haka?
Ƙyale ta dai kawai, ai ɓata ma kanta lokaci take yi.
Allah sai. Dakata, dakata. Baba ne.
Wani baba?
A banki.
Hello, salamu alaikum. Barka dai ma. Eh, to shi kenan, insha Allah za mu.
Ba yana neman mu.
Kan wannan maganar na gaya maka ne fa. Wai dan Allah dan Allah me yake damun anti?
To ai koma dai menene? Ba dai ba ni ne mijinki, to ni ina da shaida, zan faɗa masa duk abin da ake ciki. Wannan abu ba gaskiya ba ne. Je ki ɗauko mayafin ki.
Me yasa anti Hafsa take haka ne saboda
Mu tafi mu je gidan kuma ko ma me take yi, ai dai akwai shaida. An taɓa yin abu kai tsaye? Ai komai yana aka abu na wasa sai zama.
Mu je kin gama da ma ba kin ci ba.
Alhassan.
Na'am baba.
Wannan takarda Hafsa ce ta zo min da ita daga gidanka. Ta ce min kai ka rubuta ta. Kuma wani abin mamaki, saki na gani har guda uku a ciki ka yi wa Zubaida. Shi sa na ce gara ku zo mu tattauna maganar yaya abin yake.
Eh, baba, muna zaune ne, wasa ma muke yi. Sai ta ce sai in gwada mata ya ake yin saki. Dalilin da ya sa na ɗauko takarda da biro kenan, na ce to bari in nuna mata. Shine dalili, amma ba wani abu. Amma ba nufi na wai na sake ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasa. To Alhassan, a shari'a ba a yin saki ko da wasa. Saboda haka ka kawo ƙarshen aurenka da kai da Zubaida ba tare da ka sani ba.
Baba, wallahi da wasa muke yi. Ko? Da wasa muke yi wallahi baba, bai sake ni ba. Ya za a yi sake ni, muna son juna baba?
Ba fa sakin ta fa ne da niyya ba. Allah ya san zuciyarta.
Allah ya san zuciyanka, kuma shi yanke hukuncin duk wanda ya saki matarsa da wasa, to ta saku.
Ban sake ta ba.
Wallahi Hajiya, ban sake ta ba.
Ka sake ta, Alhassan.
Ban sake ta ba.
Wallahi Alhaji, ban sake ta ba.
Ban sake ta ba.
Wallahi Alhaji, ban sake ta ba.
Kar ka ce haka, Alhassan. Baka sani ba ne. Amma ai saki ko da wasa ne a cikin addinin Musulunci ai tabbataccen saki ne.
An tafsa, ban saki matata ba. Wallahi ban sake ta ba.
Ni ban sake ta ba. Mata ban sake ta ba.
To barka ji Alhassan. Wannan iyakokin Allah ne da manzansa. Cewar idan aka yi saki ko da da wasa ne, to saki ne. Kuma ka ga mu nan kaf ba mu isa mu tsallake su ba. Saboda haka tashi ka tafi. Yarinya kuma za mu tura a kwaso kayanta.
Ban sake ta ba. Ban sake ta ba.
Kai kuma ka tashi ka tafiyarka. Amma ba mu ga laifinka ba ko kaɗan, da mun sani baka sani ba ne.
Alhaji, ya za a yi haka? Ya muna zaune lafiya za a raba mu?
Ba wanda ya raba ku, kuka raba kanku. Da kuka kasance ba ku da ilimi a cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen saki.
Bai sake ni ba.
Ba mu ƙaunar ku rabu mu ma, amma aikin gama ya gama.
Ban sake ta ba.
Baba.
Ban sake ta ba.
Baba, dan Allah dan Annaba ayi haƙuri, wallahi tallahi da wasa muke yi baba, dan Allah ayi haƙuri.
Cin baki.
Bai sake ni ba.
Wa ya gaya miki daga ni ne? Wannan doka ce ta Allah da manzansa. Kuma ku da sake zama a matsayin miji da mata, to sai dai in kin je kin yi wani auren kin zauna, kin fito inda rabo sai ki ga sahun manema.
A gaskiya ni ba je kotu ba. Ka tsaya a gaban kotu ko a gaban alkali kana karan surkanka, to ba da ni ba, dan gaskiya ba zan iya ba.
Haba malam. Yanzu shikenan sai a ƙyale shi ka sai ka ce wanda ba shi da kowa?
A'a, wa irin wanda bai da kowa ba gaki ba ko ki ba tasa bace. Ku je, Allah shi taimaka, amma ni ba za ni ba. Saboda kuɗi ne yake da shi sanya yake su kashe su a banza a wofi. To ba da ni ba.
Ba magana haka bace ba. Hakkina kawai nake nema.
Shikenan sai a ƙyale su su tafi a banza? Haka?
To shikenan. Wala ku ƙyale ko ku ƙyale su, ni abin da na sani kuma na tabbatar na imani shi cewa shine duk abin da mutunci bai yi ba, rashin mutunci ma ba yi. Saboda haka wannan ya rage naku, in kun ga dama ku yi, in ba ga dama ba ku san abin da za ku yi.
Ban aikata ba, ranka shi daɗe.
To tun da baka aikata ba, ya abin yake? Ko me ka sani dangane da zargin?
Wata rana, Allah shiga ta malam, babbar ‘yata Hafsa ta ziyarci gidan shi Alasa, inda shigar take da wuya sai ta tarar da wata takarda rubuce an aje ta akan tebur. Wannan shine abin da na sani.
Lauya, mai ƙara, kaji bayaninsa, ko kana da tambayan da za ka yi masa? Alhaji, shin kaga lokacin da Alhassan ya rubuta wannan takarda da idanunka?
A'a, ban gani ba, amma na ga takardar, kuma shi ya tabbatar min a gidana cewa shi ya rubuta takardar, amma wai da wasa yake yi bai sake ta ba.
Ban sake ta ba.
To kai kuma sai ka ce mai akan haka?
Kamar yadda na faɗa a baya, na gaya masa matar shi ta saku kuma ba za ta koma gidansa ba.
Bai sake ni ba, ai nazari a tsaya a duba.
To amma kuma ka musanta cewa ka raba tsakaninsa da matansa.
Ni ban raba su ba, Allah da manzansa su suka raba su.
Na lura kana son ka fake ne a ƙarƙashin shari'a ka gabatar da nufinka.
To, bisa ga yadda ji ka gabatar da sunanka, ina kita zaton kai ba musulmi ba ne. Kenan idan hakan ta kasance ba dole ba ne ka fahimci abin da nake son faɗi. Amma ina da hujjojin da zan gabatar wanda na tabbatar mai shari'a a matsayinsa na mai ilimin addini ya san abin da nake faɗi.
Alhaji Ali, kana da tambayan da za ka yi ma Alhassan?
Eh, ranka shi daɗe.
Bismillah.
Alhassan, a lokacin da za ka auri 'yata Zubaida, na amince ko ban amince ba?
Ka amince.
Yayin da take zaune gidanka, ka taɓa samun matsala da ni?
A, ni ban taɓa samun wata matsala da kai ba.
Za ka iya gane wannan takardar?
Eh, na gane ta.
Tsakaninka da Allah, kai ka rubuta wannan takardar ko waye?
Ni na rubuta ta.
Allah shiga ta malam. Ya amince shi ya rubuta wannan takarda. Saboda ka su kenan tambayoyina a gare shi. Ga kuma takardar don kotu ta duba ta.
A cikin takardar nan Ya nuna ka rubuta ma matanka ta saki uku, kuma ka tabbatar ma kotu da cewa kai ka rubuta. To ya abin yake?
Ranka ya daɗe, da wasa nake na rubuta wannan takardar sakin, wanda ni ba na yi bane da gaske, kuma ita ma ta san haka. Ita kanta gata za ta zama shaida cewar wasa muke yi, ba sakinta ne ba.
Alhassan, kai musulmi ne?
Ni musulmi ne, ya mai shari'a.
Alhassan, a musulunci shari'a ta hukunta duk wanda ya saki matarsa ko da da wasa ne, ta saku hal abada. Domin babu wasa a cikin saki.
Bai sake ni ba.
Ranka ya daɗe, wallahi tallahi wasa yake mu. Ranka ya daɗe, wallahi mijina bai sake ni. Ina son sa, yana so na. Ranka ya
Wallahi gaskiya ne, ranka ya daɗe, wallahi ni ban sake ta ba. Wallahi ba saki tsakanina da ita.
Bisa ga dalilai da hujjoji da kotu ta gamsu da su, don haka matarka ta saku. Kotu ta sallama wannan shari'a.
Kar a ɓata aure a saka mu a damuwa. Bai sake ni ba, ai nazari a tsaya a duba ba shakka. Na rasa ina zan sanya kaina domin na huta. An tayar min da hankali, zuciya ta ta fusata. In ku bar min mijina, ni da shi mu je gida mu huta. Matar shi ce ta aure, kar ku raba mu da ni da shi. Bai sake ni ba.
Ban sake ta ba. Ban sake ta ba. Ban sake ta ba. Ban sake ta ba. Ban sake ta ba. Ban sake ta ba. Ni ban sake ta ba. Matata ban sake ta ba.